Ayyuba, ka Ayyuba, kamar Annabi Ayyuba Da Annabi Yaqubu, duk kaga wanda an jarabce su.
ويعقوب.
Annabi Yaqubu shi jarabtarsa babba a duniya shine rashin Annabi Yusuf. Shi nashi jarabar kenan, an raba shi da Annabi Yusuf, an sa mashi son sa. Kuma shi ma aka ce wato abin da har Ayyuba ga misalsala duk akwai dalili. Shi Annabi Ayyuba an ce wata ran an yanka raƙumi ne a gidan shi, yana ƙamshi sosai, suka ci damar shi da Yusuf su biyu suna hira suna dariya. Maƙotansu garu da tsakaninsu, sai akwai maraya a gidan yana jin ƙanshin nama, ya dunga ma maman shi kuka, ya ta kuka, yaron nan bai bar kuka ba, ya dunga kuka, kuma ita ce ba za ta je ta roƙi nama ba. Ya yi ta kuka har dai ya yi bacci. Shi kenan Allah ce to tunda maraya ya kuka, kai ba sai ka yi kuka. Shi kenan ba wani abu. Aka raba shi da Annabi Yusuf shekaru rututu, tun yana ƙarami har ya zama sarki. To kaga wanda mu'jiza ma ba za a gane juna ba. To saboda haka jarabtan ba wai wani abu ba ne. Wa Yaqubu, aka jarabci Annabi Yaqubu, wa Daniyala, sai ce Daniyala ko Daniyala ko Danala, duk ana kiran shi. Shi Daniyal annabin Allah ne, tare da wasu malamai suna cewa malami ne babba ba annabi ba ne, amma abin da fi inganci Daniyal annabin Allah ne. Shi malami ne, ya yi zamani da wani sarki ana ce mashi Baktu Nasar. An ce waɗanda Allah ya ba su ce mutum ya ce shi sarki ne kuma ya mallaki duniya, to akwai mutum huɗu: an ba musulmi biyu, an ba kafirai biyu. To Buktu Nasar na cikin guda ɗaya kafiran, sai na biyu a ce Fir'aunu. To musulman kuma su ne aka ba Annabi Sulaimanu da Zulkarnaini. To saboda haka shi wannan Daniyalu din ya yi zamani da Buktu Nasar ne can Sus, sai ya zamana wato ya kai iyaka na sanin fassarar mafarki, ilimin da Allah ya bashi kenan, amma ba manzo ba ne. Kullum an cika ce wannan annabi ne, yana kan addinin wani manzo ne. An fahimci wannan? Annabin Allah baya zuwa da sabon addini, ko ƙari baya zuwa da shi, sai da kila wata hususiyarsa shi da Allah. Amma in aka ce manzo ne, to ba makawa ya zo da littafi, na zo kuma da sabon addini, amma addinin duk addinin annaba musulunci ne. Shari'a na kuma na dini ma wasai bihi Nuha wanda jawa ila ilaika wa ma wasana bihi Ibrahim wa Musa wa Isa ana qimu dina wala tatafarraqu. Saboda haka addinin guda ɗaya ne, amma yana iya zuwa da wani abu canje canje, yadda addinin musulunci muke da shi da canje canje. In da Banu Isra'ila mutum ya laifi, za a ce ne ya kashe kanshi. In mutum ya laifi ba, shi zai kashe kanshi da kanshi. Amma al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga ba mu da wannan. In mutum najasa ya zuba a jikinsa, sai a ce ya kawo reza ya yanke wurin inda najasa ya zuba. Mun ko sai mu wanke lafiya lau, ko ba haka ba? Suna nan da ire-iren waɗannan. To su in aka ce annabi ne, dole ya zo da wani shari'a. To shi Daniya da ba annabi ba ne, da ya zama malami sai ya zama da sarkin shi Buktu Nasar ana bauta masa, sai shi baya bautarsa. To ina annabi Allah, ina bauta wani katon banza? A wannan bai taso ba. To saboda haka sai mutane dama sauran malamai bokaye na zamanin wanda suke kan addinin bautar sarkin, sai suka tasa sarkin cewa ya kake zaune da mutumin da baya bauta maka? Maimakon ya kore shi, sai ya ce a je a haƙa rami. Aka je aka haƙa rami wajen ba a misalin zurfin rami ba, bai dai kai da na Annabi Ibrahim ba. Aka cika ramin aka sosai, aka zuba ramin wa babban gaske, sai aka zuba zakoki guda bakwai a ciki, sannan aka jefa shi a ciki. To ku rabu da shi, ku ƙyale shi, na hukuncin da za mu masa ke. Suka tafi suka fashi wata da watanni, suka dawo, kawai sai suka ga kawai suna rubuta juna da shi da zakokin suna wasa. Kawai suna wasa da juna, suna hirarsa. Abin ya dame su, ba rayuwa ya dame su ba. Me suka ce har suke da lafiya, har suke wasa, har suke dariya? Da shi da zakokin sun zama abokan juna. Ta yi umarni ne na Allah, ina zaki zai cika? Allah bai ce cika ba, ai umarni ne na Allah. To ba a sake shi ce annabin Allah ba. To irin nashi jarabtar ke da jibi Annabi Yahaya, irin nashi jarabtar, jibi Annabi Zakariya, wa Isa, Annabi Isa irin nashi, wa Ibrahim, kowa da jarabtarsa. Yawwa, ba da ya ce da salawatullahi alaihi, tsiran Allah ya tabbata a kansu dukansu.
وهم خيرته.
Su ne zaɓaɓɓun halittun Allah, kuma su ne masoya Allah na haƙiƙa.
وأحباؤه.
Wa asfiya, su ne wa'inda kalautattu a gun Allah. Aka ce mutum wani asfiya wa kai safiyin wani ne.
To tamkar amini na.